Hubbu dunya rasu kullu hati'a. Jama'a, son duniya shine kan kowane sabon Allah a duniya. Sai saka mu yadda son duniya ya zauna a cikin zuciyarmu, domin darun la dara laha, gida ne da yake ba gidan zama ba. Mulkinsa ya ƙare, arzikinsa wata rana ya ragu, samari wata rana zai zama tsoho. Jama'a, duniya in ka zauna ka gani, za ka ga duniya ba wurin zama ba ne. Idan mutum kana son ka tabbatar duniya ba wurin zama ba ne, to sai ka zauna kai kaɗai ka rinka tambayan: ina kakana wani, ina wani, ina wani, ina wani? To wannan ma kurun ya ishi ka kai karatu. Wata rana mala'ikan mutuwa da Annabi Sulaiman suna fira. Sai mala'ikan mutuwa, sai Annabi Sulaiman ya tambayi mala'ikan mutuwa: "Ina so in lokacin mutuwa na ya kusa ka gaya mini." Sai mala'ikan mutuwa ya ce wa Annabi Sulaiman: "Ina babanka Dawud?" Sai ce: "Ya rasu." "Ina baban Dawud?" Ya ce: "Ya rasu." "Ina baban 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 Dawud?" Ya ce: "Ya rasu." To wannan ke gwada lokacinka ya kusa, kai ma ka shirya. Kana tare da uba, uba ya rasu, kaka ya rasu, to me kake jira? Kenan lokacinka ya kai, ya kai time. To menene ya kamata kai? Ka shirya. Jama'a, in mun zauna mu yi tunani, mu yi lissafi, wallahi duniya duk gabaki ɗaya, ni a tunane na na almajiri, salasatu ayyam, kwana 3 ne kurin duniya. 3 days ne duniyan ga duka. Ka faɗi, ka tashi, ka yi menene, duka duniya kwana 3 ne. Amma idan na ce kwana 3, wani ya ce: "To ai malam, yanzu mun kai shekara 60." Eh, haurawa cikin kwana 3 ne kake. To kwana na farko shine amsin ishnahu walan ya'ud. Jiya shine ranar Alhamis, ya tafi, ba zai sake zuwa ba kuma. A cikin kwanakin duniya da Allah ya baka, kaga jiya ya tafi, kaga ka ci kwana ɗaya a cikin rayuwanka na duniya. Shine al'amsu ishnahu walan ya'ud. Jiya Alhamis mun rayu ciki, mun yi komai daga ciki, ya kare, ya tafi. Idan ka aikata aikin alhairi a jiya, ya tafi da aikin alhairinka. Haka nan ne kuma idan ka aikata mugun aiki, ya tafi da wannan aikin. Sai sa cikin kwanakinka guda 3, jiya ya tafi. Sa'ana al-yawm, yau kuma shine ranar Juma'a na ishu wanda muke rayuwa a cikinsa, walan yadum, bai tabbata, zuwa anjima ya tafi. Zuwa anjima can shaka da an ce an shiga Asabar kenan. Jiya Juma'a, Alhamis ya tafi, bai komowa. To yau da kake ciki bai tabbata, zuwa anjima shi ma ya tafi. Sa'annan jama'a, algadan, gobe shine la nadri aina sanakun. Gobe ranar Asabar, wallahi ba mu san yadda za mu kasance ba, ba wanda ya sani. Gobe shine ranar Asabar, wani hali za ka kasance cikin wani irin matsayi kake? Kana da arziki, bai da ban mamaki gobe arzikin ya ƙare. Baka da arziki, bai da ban mamaki gobe ka samu. Ba wanda ya san abin da zai faru gobe, ba wanda ya sani. Kenan cikin kwanakin duniya guda 3, jiya ya wuce, yau kuma zuwa anjima ya wuce, gobe yaya za ka kasance, cikin wani hali? Imamu Malik ya yi mafalki ya ga mala'ikan mutuwa. Sai ya ce wa mala'ikan mutuwa: "Yaushe zan mutu? Zan mutu ko wata 5, ko sati 5, ko kwana 5?" Imamu Malik da ya tashi sai dai wurin Ibn Sirina, sai ce: "Na yi mafarki jiya na ga mala'ikan mutuwa, na tambaye shi yaushe zan mutu, sai mini haka 5. Gaskiya hankali na a tashi, na zo ne amin bayani." Ibn Sirina sai ce ma Imamu Malik: "Da ka tambaye mala'ikan mutuwa yaushe zan mutu, da ya maka haka, sai ce ka tambaye ni abu ɗaya da ke cikin abu 5 da duk duniya kowa bai san su ba." Ya ce: "Ka manta Allah ya ce inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghais wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardi tamut inna Allah alimun khabir. Inna Allah indahu ilmu sa'a." Allah kada yaushe da a yi tashin alkiyama, duk duniya ba wanda ya sani. Wa yunazzilu al-ghais, yaushe za a yi ruwa, Allah kada ya sani. Muna iya gani gari yayi baki, a ce za a yi ruwa, a yi ta kwasan kaya ana shiga daki, zuwa an jima kuma kaga tangaran, wanda ke da ruwan ya hana ruwan zuwa. Masu ilimin ganin hadari suna iya duba su ce ruwa zai fito daga Lagos, ya biyo ta Kotono, ya zuwa ta Lome, ya biyo ta Ankara, kuma a ga haka nan ne da suka duba, wanda ke da ikon ya hana ruwan zuwa. Wa yunazzilu al-ghais, shi kadai ya san ranar da za a zuba da hadari.
Wa ya'lam ma fil arham, shi kadai ya san abin da ke cikin mahaifa, ba wanda ya sani. Amma mun kai zamani, zamani ya kai matanka da ta yi ta je Korle Bu. Ba haramun bane, ilimi ne. Ko yau ɗanka ka sa shi cikin wannan fanni, zai fito da wannan fanni. Matanka ta je Korle Bu, likita ya duba ya ga yaron, har ma kai da kanka ko ita matan da kanta tana ganin yaron, a ce mata yaron namiji ne, kuma eh, a ga namiji ne. A ce an haifi yaron cikin July 25 ko 27, yaron namiji ne, July 24, 25 yaron zai fito. Kaga wani ya ce to ai sun san abin da ke cikin mahaifa. Jama'a, Qur'ani ya gagari kowa duniya. Idan kana son ka ɗauki picture ko ka ɗauki sura na wannan magana, ka koma cikin Suratul Mu'minuna, daidai aya na 11: ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما فكسونا العظام لحما. Mu tsaya daga nan. Allah ya ce shi ne ke da ganin dama ranan da mutum za ka sada da matanka na aure, maniyinka zai fita daga tsotsonka ya shiga cikin mutuntakan wannan matar. Wannan maniyi shi Allah zai nuna allantakansa. Ruwan maniyi bayan kwana 40 sai Allah ya mai da shi jini. Bayan kwana 40 jini a mai da shi tsoka. Bayan kwana 40 tsoka a mai da shi ƙashi. To yanzu ƙashin sai Allah ya mai da shi nama. Summa kasawna al'izama lahma. Yanzu za a ɗauko wayarin jijiya guda 360 a sama jikinka duka. Allah zai maka wannan jijiya 360 ne Allah zai sama a yi maka wayarin. In aka ƙare a kawo nama a lulluɓe ka. In an ka ƙare a kawo fata a lulluɓe ka, a lulluɓe ka. Yanzu Allah zai maka fata, ya yi maka fatan da shi yake so, domin kana cikin nama ne an dunkule ka. Yanzu a zo a cire maka idanu, ya cire maka hanci, ya kawo maka azzakari, ya gyara maka hannayenka, ya yi maka kofofi guda tara wanda za ka rinka rayuwa da su. Bayan an samu kwana 120 sai ya bar mala'ika ya hura maka rai. Yanzu an hura maka rai, ka zama mutum. Fakasawna al'izama lahma. Yanzu halittanka ya cika. Sai kuma ya ce summa ansha'anahu khalqan akhar, sai kuma na yi maka wani halitta kuma na daban. Bayan an riga an halicce ka, an sa ma komai, an hura maka rai, amma sai ce summa ansha'anahu khalqan akhar, sai kuma na yi maka wani halitta daban. Da Allah ya kare shi jinjina ma kansa. Hai, wani abu shi su Allah da ya kare shi jinjina ma kansa, shi ya ce fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Ya ce albarka ya tabbata ga wanda ke kyautata halittan bayinsa, ya kyautata ka. Huwa alladhi yusawwirukum fil arham kaifa yasha. Shi ke fatanka, yayi ka dogo, yayi ka gajere, yayi ka fari, yayi ka baki, yayi ka mummuna, yayi ka mai dogon hanci, yayi ka mai guntun hanci, yayi kai gashi nan yanda ya ga dama haka zai halicce ka. To wannan ne likita zai gani. To amma sai Allah ce bayan wannan halitta akwai wani halitta daban, ba wanda ya san wannan. To shi yasa nake so ka gane, idan likita ya ce ma matanka namiji ne, ka gani? Eh, na gani. Ta haihu rana kaza, ka gani? Eh, na gani. To wanda Allah ya ce ba wanda ya sani, in likita ya ƙara wannan, sai ka tambayi likita, don Allah honorable ka yi haƙuri, yaron nan in ya zo duniya shekara nawa zai yi? Ka tambayi dokta, ba na Korle Bu ba, duk duniyan dokta, yaro nan in ya zo shekara nawa zai yi? Ya ce maka please, for that one I don't know. Kuma bai know ba, bai sani har duniya ya tashi. To sai ka tambaye shi, to yaro in ya zo shinkafa kwataku nawa zai ci? Ka tambaye shi in yaro ya zo ruwa galon nawa zai sha, riga adadi nawa zai sa, takalmi nawa zai sa, mata nawa zai aura, yara nawa zai haifa, mota adadi nawa zai hau, gida adadi nawa zai gina. Akwai wanda ya san wannan? Wannan shine da Allah ce summa ansha'anahu khalqan akhar, sai na yi mai halitta na daban.
Na rubuta arzikinsa, na rubuta arzikinsa, na rubuta lokacinsa da lokacin mutuwansa da lokacin rayuwarsa. Duk na riga na yi timetable na ƙare. Ba wanda ya san wannan shi Allah subhanahu wa ta'ala. Sai sa Ibn Sirin ya ce ma Imamu Malik, sai ya ce: "Wala tadri nafsun maza taksibu gada." Ba wanda ya san abin da ke mahaifa, haka wa ma tadri nafsun maza taksibu gada. Ga muna cikin markaz na Fatuma, me zai faru gobe mu duka ba mu sani ba. Me zai faru zuwa anjima ba wanda ya sani. Kenan jama'a, mu gane duniya a shi kwana uku ne. Shine jiya ya riga ya wuce, bai ƙara komowa. Yau zuwa anjima kuma ya wuce, bai tabbata. Gobe da ni da kai ba mu san ina muke ba. Gani ina kan mimbari, bai da ban mamaki in sauka anjima na mutu, ko kana masallaci zaune zuwa anjima a kira a ce ka mutu. Sai sa jama'a, menene wajibinmu? Goben nan shi ya kamata mu yi tanadi. Sai sa idan Allah ya kai muna rai gobe yau sabt, shine gobe, shine Asabar. Da Asabar ya riga ya hudo, sai ya ce maka: "Ya Ibnu Adam, ana khalqun jadidun faghtanim minni." Ya Ibnu Adam, ya kai dan Annabi Adam. She goben abin da zai gaya ma kenan: "Ya Ibnu Adam, ana khalqun jadidun, ni halitta ne sabo, faghtanim minni, i ƙoƙari ka benefit, i ƙoƙari ka samu amfani cikina, i ƙoƙari ka yi aikin alheri, i ƙoƙari ka taimaka ma addini, i ƙoƙari ka taimaka ma marayi, i ƙoƙari ka yi ibada, domin in na riga na wuce na barka, la a'udu ila yawmal qiyama, ban sake komowa har ranar tashin alkiyama." Jibril ya ce: "Ya Muhammad, Allah ya aiko ni in gaya maka, ish ma shi'it fa innaka mayyit. Muhammadu, ka rayu yanda kake so, amma ka mutu." Kenan ana gaya wa Annabi, mu ma ana gaya muna. Kenan ka rayu yanda kake so ka yi rayuwa, one day, one day, one day ka tafi. Na rantse da Allah ka tafi. Kai ma ka rantse da Allah baka zuwa. Ban bari na yi sai na gwada musu da ni za a yi wasa. Halan wani bai san ni ba ne, wani bai san matsayina ba ne. Wallahi in na ce za a yi ba a yi, in na ce ba za a yi ba, ba za a yi ba. Mutane da dama sun faɗi irin maganan kangawo: in ba da ni ba ba a yi, in ban yi ba bai yi, in an yi kaza bai yi, hajiya wance in ba da ni ba abin bai yi. Suna bai yi, bai yi, suna cikin kabari kwance kuma ana nan ana yi. Ba yadda, ban yadda, ba a yi, ba a yi. Kana kabari kwance kuma ana nan ana ta yi. Duniyan kenan o. Ya samu yi rayuwar da muke so, mun mutu. Allah sa mu cika da imani. Ya sake cewa manzon Allah: "Wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bihi." Kai aikin da za ka yi duka, Allah ya biya ka. Akwai abin biya. Duk abin da mutum kai, Allah na da abin biya, ya biya ka. "Wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariq." Ka so duk wanda kake so, wanda kun rabu. Eh, ka rabu. Kowa kake so. Mata ne, wata rana ka rabu da ita. Miji kike so, wata rana ki mutu, ya mutu ya barki. Ko ke ki mutu ku bar shi, ko ɗiyanka su mutu su barka, ko kai ka mutu ka bar ɗiyanka. Limami ya mutu ya bar na'ibi, na'ibi ya mutu ya bar liman, malamin makaranta ya mutu ya bar almajirai, almajirai su mutu su bar malam. Kowa kake so, Allah an rabu. Kan mu zo da yawa mu tsaya guntun magana, gashi masallaci ya cika, alhamdulillah. Da mun gama sallan Juma'a zuwa minti 30, awa 1, in ka shigo masallacin ga ba kowa, kowa ya tafiyansa, wanda ya bi nan ya bi nan, wanda ya bi nan ya bi nan, wanda ya haka ya yi haka. To ana gwada muna misalin rayuwar duniya kenan. So wanda kake so, wallahi da kai da mai shi kun rabu. In kuɗi ne, one day ka mutu ka bar kuɗin. In gida ne, one day ka mutu ka bar gidan. Duk abin da kake so, wata rana dai jama'a, wallahi mun rabu. Mu duka da muke nan, wata rana akwai rabuwa. Wata rana kun zo kan mimbarin ga ba Malam Bashir ba ne. Na tafi na rabu da ku, ba ku ƙara gani na har ranar tashin alkiyama.